Fa kuna ina ana can an haukata Donald Trump? Wanda ba sani ba, haɗuwar Kim Jong Un, shugaban ƙasar North Korea, shugaban ƙasar Rasha Putin da kuma shugaban ƙasar China fa ya ɓata wa Donald Trump rai. A inda aka yi post a social media din sai yana cewa fa to a gaishe min da Putin, sannan a gaishe min da Kim Jong Un, a yayin da suka haɗe kai sa so su juya America baya. Babbar tambayar da kowa ke shine, me ya haɗa waɗannan mutane guda uku, kusan za a ce makiyan ƙasar America, a waje ɗaya? A farko dai, wannan shine hoto na farko a tarihi da aka ɗauka na Kim Jong Un, shugaban ƙasar Rasha da kuma shugaban ƙasar China, inda suka haɗu a wajen taron bikin ƙaddamar da makaman yaƙi na ƙasar China. Wanda ba sani ba, ƙasar China ta yi bikin baje kolin nuna manya-manyan makaman yaƙin ƙara dangin da ta ƙera. A turanci za a iya kiransa da military parade, wanda aka yi a birnin Beijing da ke ƙasar China. Kuma wannan parade da ƙasar China ta shine parade mafi girma da ta yi fa tun ƙarshen yaƙin duniya na biyu. A wajen wannan parade, ƙasar China ta nuna salon yaƙi sama da guda 45, sannan ta nuna makaman ƙara dangi sama da guda takwas, ta nuna jiragen sama na yaƙi sama da guda biyar, wato jet, sannan kuma bugu da ƙari akwai wannan dokin da aka yi na robot na yaƙin nan, shi ma an nuna shi a cikin kayan yaƙin ƙasar China. Ba ma a magana jiragen ruwa da kuma makaman yaƙin iguwa da suka fara, don waɗannan ma ba za ka iya irga su ba a sama. Ɗaya daga cikin makaman da ya fita da mutane hankali shine wanda zai tashi gari baki ɗaya, da kuma wanda kamar madubi ne da ƙasa aka saska shi zai iya dallarewa duk wani pilot ido tun daga sama. Ma'ana ya ɗauke signal ɗin jirgi kuma ya hana pilot ɗin ganin gaban shi. A wajen taron, a wajen mai da furci fa, shugaban ƙasar China ya ce fa ƙasar China ƙasa ce nan fa da take tasowa, wanda hasken ta babu wanda ya sai da shi mata shi, wanda kai tsaye mutane suka ce fa da ƙasar America yake martanin nan. Kuma ba abin da zai baka mamaki shine, a wajen wannan meeting ɗin ba wai fa kawai zuwa ake wajen parade ba, sai da shugaban ƙasar Rasha, shugaban ƙasar North Korea da kuma shugaban ƙasar China aka haɗu aka yi meeting ɗin sama da awa 2.5. Kuma sannan in banda shugaban ƙasar Serbia da wace ƙasa ce, babu wani shugaban ƙasa daga Turawa da ya je wajen. Trump da ya ce daidai sun haɗu ne domin su kayar da ƙasar America fa, amma haɗuwarsu ba su sun yi wa ƙasar America komai ba. Hawa ba abin tambaya nan shine, shin kuna ganin cewa wannan haɗuwar tasu ba a isa an yi wa ƙasar America komai ba kamar suka ɗauko? Ko me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. An samu dace.